Ki kwantar da kai, ya kasance dai baki da bakin ciki, baki da hasada, to za ki ci a gaba. In dai kina tare da ni, kuma zan haɗa ki da mutanen da za su miki alkhairi ki ji daɗi. Ni duk abin da bana so, a zo a miki alkhairi ki ɓoye, shi ne bana so. Gaskiya za mu samu matsala da mutum duk yanda nake da mutum. Yanzu magana da nake bikin ga wannan gidan gaba ɗaya gidan maza ne, ba mace ko ɗaya. Ni ma riɓanya kuɗi, kuɗin ne biyu. Sannan fa na samu aka ban ɗaki a gidan nan. Kuma dan ana ganin mutunci na ne.
Kuma an ce mai kuɗi shi ke da duniya.
Shi ne ai.
Kin san wani abu yanzu? Mene amfanin cin amana? Shi da daɗi. Kin gane? Wai na manta ƙawata.
Ƙarshen.
Sai an yi tarbi.
Shin kin sha maganin ki?
Ƙarshen.
Daga tarbi ba ake farawa.
Eh, mu je.
Ko kuma a je ƙarshen.
Ƙarshen.
Mu je ƙarshen kawai kin.
Mu yi ƙarshen.
Ai shi ne ƙarshen namu.
Oke, mu je.
Wai ƙawata, kin sha magani? Na manta. Na ce ban ta
A'a, ke da kika san kuma me za a fasa, mutuwa ko hisabi. Ai ni da kika ganni a rayuwata ina son in ji ni a network, in sha kodin, in sha alawa da ɗan hayaƙe hayaƙen nan, ina son su. In ba haka ba ina zan samu damar yin fitsara da rashin kunya yanda nake so?
Ba ma wannan ba. Na ki shiga.
Kishirwa. To bari mu gani kiɗin ne. Bari an buɗe miki gidan, ni ina ma na sa kiɗin.
To yanzu zan aike ka. Ka je ka harhaɗo min kasuwa, za ka je fa Sabon Gari.
Ba kemis ɗin ba ma kasuwa.
A'a, eh, inda ake sarin magani gahi da sauƙi. Ka je ka siyo min na kemis.
Ya fi sauƙi.
Yawwa, ka je ka siyo min da Panadol.
Ɗaya.
Da Alabukum.
Biyu.
Da Tramal.
Uku. Amma duk ban san su.
Da Daga. Duk baka san su ba.
Ban san su.
Ka riƙe su. Ka Panadol da Alabukun. Daga.
Daga. Ban san su ba ai.
A'a, ka riƙe a kanka mana. Ba kake siyo min ba.
Na riƙe.
Da Flagyl.
Na gane ba.
Kaga Duk wani magani wanda za a sha a fata ko a wani abu, in dai magani ne, duk ka yaƙo min su, ka zubo min su.
Na gane. Ba matsala.
Ka kawo min su. Ka gane ko?
Na gane.
Saboda haka, amma fa a sako a bakan leda.
Ba matsala, ba matsala.
A sako a bakan leda.
Ba matsala.
Kar fa ka bari wani ya gani.
Ba wanda zai gani. Ba wanda zai gani.
Ungo, wannan ka dan sa a aljihunka.
Ba yau. Allah kuma Allah kin manta ba. Ba a gajiya.
Ai in dai zan aika kai min yanda nake so.
Masha.
Ai abin da ya baka ma wannan ma zan baka ka tattaro, idan maganin akwai sauran canji ka sa aljihu. Eh, sannan kana ji na wani magani mai sa baki kaga mutum yana ta haka.
Kodin.
Shi.
Kodin kenan.
Ka siyo, akwai wani mai kama da mata a nan gidan. Wani dogo fari.
Shi za a buga.
Eh, za ku ga yana tafiya yana haka.
Na gane shi.
Shi zan ba.
Me sai da doya kenan.
Shi. Kaga doya in ya sai da haka zai dawo da kuɗi tili.
A yana samun kuɗi.
Ba zai iya bani ba, bari in ɗora mai ciwon a shi kuɗi. Eh, dan Allah abin da nake so in gaya maka yaro, mutumin arziki. Dan Allah dan Annabi idan ka siyo ka kawo min hannu da hannu, kuma a sa a bakan leda.
An gama.
Kuma kar ka kawo min yau. Ka kai wa gyatumarka ta aje min gobe da rana.
Ba matsala ne amma sai gobe.
Sai gobe.
To ba matsala.
Yau goben ma zan yi miya har da kaza zan aje ma cikin yawa. Yaran kirki kenan. Ai ina jin daɗin aikin.
Eh wallahi.
Kar Allah in wani ya gani, akwai yan banga a unguwar da yana sa sun ɗaga mun kai tsaye. Sun maka shagen.
Ba ma wanda zai gani. Eh, zan kawo sa a sirri zan kawo shi.
Eh, goben ma zan yi abinci har da kaza. Zan aje ma cinya.
Gaskiya ne.
Zan aje ma Yau yaran kirki.
Na gode.
Allah kiyaye.
Na tafi.
Allah kiyaye. Shi yaron nan bai da matsala, kullum ka aike shi shi ne yana fara'a yana dariya zai je ya kawo maka. Gwara dai da na dan ƙara gaya mai zai zo ya bani a gaban wa'annan 'yan duniyar gidan nan in zo in shiga uku. Ai akwai wannan ma kodin yake ɓalla, wannan dogon mai haka. Shi zan ba yanda yake ciko kuɗi da a nan ɗin shi na kaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi na zo muku da wani gagarumin albishir na wani sabon albam ɗina mai suna Aya Aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiƙa kilishi ne ke yin baitin aya aya ka
Ɗin za ku ci karo da daɗaɗɗen waƙoƙina kamar irin su Aya Aya, 'Yan Jamu da Zagi.
Muna nan muna ganin ku.
'Yan jamu da zagi.
Bibiyar mu kuke da kanku.
'Yan jamu da zagi.
Burin ku mu tanka muku.
'Yan jamu da zagi.
A TikTok muke abun mu
Da akwai tazara.
Da akwai tazara ba ma dirka da
Komai tsananin damu bai sauya fura.
Kilishi ne na mata yau ku faɗa ƙarara.
Da kuma juya.
Ke Farida juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Rukayya juya, ina Amira juya, ke Umaira juya, wannan kiɗan kiɗan mata ne duk ku juya.
Da kuma labarin da ya faru da ni a gaske a fanni na soyayya, wato Hankakiya.
Hankaki ya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Ni gidanki mai zai na an yi walƙiya na ganki. Bakuwar dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki.
Za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube, wato DZ Hausa TV. Ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikinsu, ko waƙoƙin suna, ko birthday, ko siyasa, duk wani taro da ake an tayo shi ana waƙa a cikinsa, to insha Allah ba za a bar mu a baya ba. Za mu rakarkaso muku waƙa daga bakin Kilishi. Za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka, ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 4. Mun gode masoyanmu, ana tare. Chai!
Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano ki ya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki ya Allah baki.